Going out of the country without
Kwantarola Aliyu Muhammad shine shugaban shiya ta huɗu ta shirin rufe kan iyakokin ƙasa na Najeriya, wadda ke da hedikwata a Katsina, kuma ya kewaya da manema labarai domin nuna musu irin ɗimbin kayayyakin da hukumar ta kama waɗanda aka shigo da su ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Kaga in ka ga wannan zaka ce ai ta gida ce.
Daga cikin kayayyakin da aka kama ɗin akwai dilolin gwanjo da atamfofi da shaddoji da ɗaruruwan buhunan shinkafa da tireloli uku ɗauke da tsofaffin ƙarafa da ɗaruruwan jarkoki da dururrukan man fetur da dai sauran kayayyaki waɗanda darajar kuɗin fitan su ya kai naira miliyan 443,431.
Shugabannin ƙasashen Afirka sun zauna suka ce ya za mu taimaka mu kamu shine abinda duk muka yi na ƙasarmu kada a samu shi haraji ya shigo wata ƙasa ba tare da ya biya haraji ba. To sai wasu ka amfani da wannan dama, sai su so kaya daga China, sai su kawo cikin kamfanin su, ko su dan musu canjin waɗansu abubuwa, ko su yi wani ɗan hikima su shigo da shi a sunan wannan damar da aka bayar.
Kwantarola Muhammad ya ƙara da cewa za su ci gaba da gudanar da wannan aiki kamar yadda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ba da umarni, ba tare da nuna tsoro ko son rai ba, domin kare ƙasar daga miyagun kayayyaki da kuma haɓaka tattalin arzikinta.
Da kayan da shi mu kawo ma hukuma kuma a hukunta shi, domin wani in ya gani shi ma gobe kada ya gwada.
Haka kuma jami'an wannan shiya sun gabatar da wasu mutane biyu da suka hada da Aliyu Abubakar da Maude Abubakar da suka yi ƙoƙarin ficewa ƙasar da kuɗaɗen sefa har kimanin sama da sefa miliyan 42 zuwa ƙasashen waje ta kan iyakar Kamba ta jihar Kebbi, gami da cafke ƙarin wasu mutane uku da suka hada da Anas Abubakar da Sani Abdullahi da kuma Halidu Magaji da ake zargi da yin fasaƙwaurin motoci biyu shakare da dilolin gwanjo, inda kuma suka yi ƙoƙarin bayar da toshiyar baki na naira miliyan 1.5 ga jami'an.
Yana neman ya nemi shiri da mu. To mu aikin namu ba magana shiri ba ce, haka yake kamar yaƙi ne muka zo mu yi, magana kuɗi ba ta taso ba. Saboda haka sai nuna shi yana ganin kamar zai iya saye mu. Sai muka ce to bari mu gwada me za ka yi, sai ce zai ba mu miliyan 2.5. Sai muka ce to je ya kawo. Ya je ya dawo ya kawo miliyan 1.5, ya ce bai samu ciko ba amma zai kawo ciko, ya alƙawari. To sai muka kada mu ɓata lokaci ma a kawo ciko, sai muka kama shi da kuɗin.
Wannan shiya ta huɗu dai ta ƙunshi jihohi shida da ke arewacin ƙasar waɗanda suka hada da Katsina da Sokoto da jihar Kaduna da Zamfara da kuma jihar Jigawa da Kebbi. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.